Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Al-muslimu, musulmin ƙwarai, musulmi na gaskiya, musulmi na haƙiƙa, musulmin tsakani da Allah, shine man salimal muslimuna, shine musulmin da musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga cutarwar harshen shi. Duk abin da zai faɗa wa mutane ba zai faɗa abin da zai cutar da su a rayuwarsu ko a addininsu ko a mutuncinsu ba. Na fata an gane. Wa yadihi, haka kuma musulmin da musulmai suka kuɓuta daga cutarwar hannun shi. Duk yadda za a yi ba zai daki wani ba, ba zai kashe wani ba, ba zai kuma cutar da wani da hannun shi ba. To wannan musulmin, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to babu musulmin da ya kai shi kasancewa musulmin gaskiya. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? A ƙarƙashin wannan da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana magana ta daidai. Kenan kar ka faɗi maganar da za ta zama ta saba wa Allah ko ta saba wa manzon Allah ko za ta cutar da wani. Waɗannan su ne ƙa'ida guda uku: kar ta saba wa Allah, kar ta saba wa manzon Allah, kar kuma ma'anarta ya cutar da ƴan uwanka musulmi. Ina fata an fahimci magana. To he ka shiga cikin wancan hadisin cewa ka shiga cikin musulman da suka ku abuna musulmin da musulmai suka kuɓuta daga sharrinsa ta hannunsa da kuma ta ainihin wato harshensa.